English language, ma'ana yaren Turanci. Yau za mu yi magana ne akan words and sentences, ma'ana kalmomi da kuma jimloli. Words su ne ma'ana kalmomi, sentences shi kuma shi ne jimloli. Ga su dai mun yi na ɗaya, na biyu zuwa na uku. A na ɗaya muka samu lap child, za ka iya cewa lap child ko kuma ka ce bastard, ma'ana yana nufin shege, ma'ana irin wanda ake haifa ba tare da aure ba kenan, shi ne sai a ce masa lap child ko a ce bastard, ma'ana ɗan shege kenan ko da Hausa. Then sai na biyu, stillborn, ma'ana in aka ce stillborn shi ne yaron da ana haifarsa ya mutu. Akwai kuma child rearing, shi kuma shi ne raino na yaro. Sannan akwai weaning, shi kuma aka ce weaning shi ne yaye. Then sai kuma kalma ta uku, akwai feeding, in aka ce feeding shi ne ciyarwa. Akwai kuma shayarwa, sai a ce breast feeding, ma'ana shi ne shayarwa, breast feeding. So ga sentences, na ɗaya aka ce do not hate a lap child, ma'ana kada ka tsani ɗan shege. It is not his fault, ma'ana ba laifinsa ba ne. Nan fault shi ne laifi, to ba laifinsa ba ne, ma'ana kada ka tsane shi. Hate shi ne tsana, shi ne aka ce do not hate a lap child, ma'ana kar ka tsani ɗan shege. It is not his fault, ba laifinsa ba ne. Then sai na biyu aka ce it is miscarriage, ma'ana ɓari ne, shi ne miscarriage, ɓari ne. The child is stillborn, ma'ana yaron ya koma, ma'ana ana haifar yaron ya koma, ko kuma lokacinsa bai ba ma aka haife shi ya koma, shi ne sai a ce, ma'ana nan dai sai aka ce it is miscarriage, ma'ana ɓari ne. The child is stillborn, yaron ya koma. So wannan shi ne ma'ana mun yi amfani da lap child, mun yi a sentence, mun yi amfani da stillborn shi ma mun sa shi a sentence. To ku kuma za ku yi amfani da child rearing da weaning da kuma feeding da breastfeeding, kuma sai ku sa mana shi a cikin sentences. Wannan shi ne ma'ana ƙarshen darasin namu na yau. Ga waɗanda kuma suke so za su bi mu ta hanyar mu da muke koyarwa ta WhatsApp, ma'ana online WhatsApp, ga a lambar wayar da za su neme mu a kai: 08039448974. Idan daga wajen Najeriya kake, sai ka sa +2348039448974. I am saying God bless you and have a wonderful morning. Thank you.